ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرة من خلقه صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 19 ga watan shida, shekara ta 1447 hijiriya, wanda ya dace da 10 ga watan 12, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 77 a cikin wannan littafi mai albarka na Zadul Mustaqni da muke gabatarwa a nan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Ƙaya, Kano, Nigeria. Idan yan za su iya tunawa, muna cikin sabon fasali da yake magana akan salatu tatawwa, sallar nafila da falalata da kuma bambance-bambancenta. A satin da ya wuce mun tsaya akan bayani dangane da wuturi, wanda yau in Allah ya sa da karatunmu duka zai tike ne akan wuturi. Malam tabaraka, malam Allah ya masa rahama, yake cewa a cikin matakan salloli na nafila masu daraja da matsayi akwai wuturi. Ya ce wa yutiru bi wahida a cikin littafin, wa in autara bi khamsin aw sab'in lam yajlis illa fi akhiriha, wa bi tis'in yajlisu aqiba as-saminati wa yatashahhadu wa la yusallimu, thumma yusalli at-tasi'ata wa yatashahhadu wa yusallimu. Yace wa adnal kamali thalath raka'atin bisalamaini, yaqra'u fil ula bisabbih isma rabbik, wa fi thaniyati bil kafirun, wa fi thalithati bil ikhlas, wa yaqnutu fiha ba'da ar-ruku'i fa yaqulu allahumma ihdini fi man hadait, وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني واصرف عني شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت. Har zuwa ƙarshe. Bayan ya gama salatul wutri, to ya kuma kawo bayani dangane da qunut, shi ma za mu ɗan yi magana a kai insha Allah lokaci ya ba mu dama. A satin da ya wuce mun tsaya ne akan gabar magana dangane da a cikin nau'i na ibada na nafila, wai wacce ibada ce Allah ya fi so, wacce ce tafi falala. Akwai waɗanda suka ce a sallah ne, wasu suka ce jihadi ne, wasu suka ce neman ilimi ne. A duk cikin ibadu gaba ɗaya wanda ya fi falala shine neman ilimi. Sun kawo dalilai akan fifitar neman ilimi akan waɗannan ibadu na sallah da kuma jihadi a kamar haka. Shi dai bawa yana neman kusanci ne zuwa ga Allah, ko dai da abin da yake zama lazimi wajibi a gare shi wanda Allah ya tilasta masa kamar sallolin farilla, da kuma wani abu da Allah ya mai da shi ya zama wajibi kamar aikin hajji ko zakka ko azumi.
Sannan kuma Allah ya daɗa buɗe ƙofa wa bawansa, yana iya samun kusanci zuwa gare shi da aikata wasu ibadun da ba na dole ba, su ne na filfili. Akwai farilla, akwai kuma na filfili. To shine malamai suka yi saɓani, shin a cikin waɗannan na filfili ibadu na wanda ba na dole ba, to a cikinsu ɗin wanne ne ya fi falala, wanne ake so bawa ya yawaita yi wanda shine zai samu lada da yawa a ciki, tunda dai ƙarshen abun a samu lada ne da yawa. Salloli zai yawaita yi, ko azumi zai yawaita yi, ko zikiri zai yawaita yi, ko jihadi zai yawaita yi, ko neman ilimi. Jumhurin malamai mafi rinjayensu sun tafi akan cewa afdalu ta'ati wa ashrafuha wa azkaha wa a'zamuha naf'an lil abdi fi dunya wal akhirah talabul ilmi wa ta'limin nas. Ibadar da tafi falala, tafi ɗaukaka, tafi tsarki, tafi girma, tafi amfani ga bawa wajen Allah a duniya da lahira shine bawan nan ya zage ya je nemi ilimin da ma zai san Allahn da zai bauta masa tukunna. Ya nemi ilimi, ya je ya karatu, ya san Allah. Sannan abu na biyu, in yayi ilimin ya karantar da mutane. An samu nassoshi da dama da suka goyi bayan wannan ra'ayi da wannan fahimta cewa lalle Allah ya ɗaga masu ilimi, masu neman ilimi a cikin al'umma da yawa, wadda baki ma bai zai iya bayani akan falalan masu ilimi ba. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Yanzu za ku kwatanta masu sani a cikin ku da marasa sani a cikin ku, daidai ne? Ba za su taɓa yiwuwa ba. A cikin suratul Zumar, ba ɗaya ba ne da masu ilimi da marasa ilimi. Malamai suka ce wannan istifham ne, tambaya ce da take nuna mai ilimi da mara ilimi ba ɗaya ba ne. Da haka duk wani ibada da wani zai je ya yi, ya yawaita sallah ko ya yawaita azumi ko ya yawaita wata ibada, in dai mai ilimi yana kusa da shi, to mai ilimi yana sama da shi a wajen Allah. Wannan lissafi ne na Allah ya tabbatar, la yastawi al-alim wal jahil, da mai ilimi da jahili ba ɗaya suke ba. Sannan Allah ya haɗa ilimi da imani, kuma ya yi bayani dangane da darajar masu ilimi da imani. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kaga sai ce alladhina amanu minkum walladhina utul ilma, ga imani ga kuma wanda Allah ya bawa ilimi, ya ce masu ilimin darajat, suna da darajoji masu yawan gaske, ba ɗaya ba. Bai ce daraja ba, a'a, darajat, daraja, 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 daraja. At-ta'biru bin nakirati bi sigatil jam'i yadullu annaha kasiratun kenan. Lalle yana nuni daraja nan mai yawa ne. Allah yake fifita masu ilimi a cikin dukkan mutane. So duk wata ibada da zaka je ka yi, ka je ka nemi ilimin da zaka fara sanin Allah da zaka bauta masa shine sama. Ya zo a cikin hadisi sahihi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan mai ribati na neman ilimi, ɗalibin ilimi, da haƙuri akan neman ilimi, da ɗaukan juriya da ƙunci da matsi na neman ilimi, da rashi tahammulul mashaq, da kuma aiki da shi wannan ilimi ɗin, da ƙoƙarin yaƙar shaiɗan. Dan ba yadda za ka yi ka ilimi sai ka yaƙi shaiɗan. Wahalar da za ka sha wajen koren shaiɗan akan neman ilimi bai kai wahalar da za ka yi wajen koren shaiɗan ya barka kai sallah ko kai azumi. Duk wanda ya tafi neman ilimi ya kori shaiɗan, ya kori son zuciya, kuma ya kai matakin da in yayi karatun zai zo ya aiki da shi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man yuridillahu bihi khairan Yufaqihu fi din. Duk wanda Allah ya nuface shi da alkhairi sai sanar da shi addini. Kenan duk wanda yake da tafiya yana zuwa makaranta yana neman ilimi, to wannan a cikin mutane Allah fa ya nuface shi da alheri ne. Kaga ba wani mai ibada da aka gaya masa wannan matsayi in ba mai neman karatu ba. Man yuridillahu bihi khairan, abinda ake nufi a nan ahlul khair, khair din kuma khairud duniya wa khairul akhirah, alherin duniya da alherin lahira. Duk wanda Allah ya nuface shi alherin duniya ko alherin lahira ko gaba ɗayansu, to zai fahimtar da shi addini. Ba a gane addini kuma sai an je makaranta. Wannan yake nuna su ne anfa'in nas wa aslahin nas wa aqrabuhum ila alkhairi, su suka fi kowa amfani a cikin mutane, masu neman ilimi, masu karantarwa, kuma su suka fi kusa da alkhairi, sannan kuma su ne suka fi kira zuwa ga alkhairi. Kuma da ilimin su ne duk wani ma mai ibadar ai yake yin bauta. Ba sai mai ilimi ya yi karatu zai zo ya karantar ba, ba sai an yi rubutu a littafi za ka je ka buɗe ka karanta ka gane ka san Allah ba, ka san ibadar ba. Da ilimi ne ya tanafasu fihi almutanafisun, masu rigengeniya suke ta rigengeniya wajen neman alkhairi. Manzon Allah ya daɗa faɗan daraja da falalan masu ilimi irin wannan ibada. Innal mala'ikata latadau ajnihataha, mala'iku suna shimfiɗa ainihin fuka-fukensu li talibil ilmi ridan bima yasna'u. Duk wani mai neman ilimi, mai neman karatu, mala'ikun Allah ne suke mai inuwa a duk inda yake, saboda sun yadda da abin da yake yi. Allah ya yadda da abin da yake, su ma suka yadda. Yasa suka ce a nan gurin mala'iku sun nuna fifiko akan mai neman ilimi wanda zai tafi ya sammako ya tafi majalisil ilmi, saboda ya je ya san Allah. In ya san Allah ne zai je ya bauta wa Allah. Allah ce ku san ni kafin ku bauta mini. Sai ka je ka san Ubangiji tabaraka ta'ala sannan ka san shi. Malamai suka ce ba a kare addini kwata-kwata, ba a iya tsare addini sai da ilimi. Idan kuna so a tsare addininku, a tsare martabar addininku, to ku tura 'ya'yanku su yi ilimi, su yi karatu. Masu ilimi malamai su ne za su ba addinin Allah kariya yayin da aka ci mutuncinsa aka tozartar da shi. Shi yasa aka ce idan kasura ulama ko idan kasura ulama, in malamai suka yawaita a cikin al'umma, intashara dinu bainan nas wa intashara alkhair. Duk lokacin da malamai suka yawa a cikin al'umma, to addini yana yaɗuwa a cikin mutane. Kuma ku je ku duba ku gani, duk inda aka ce akwai malamai da yawa, to za ku ga ai bautar Allah ma ta fi yawa saboda akwai malamai a ciki. Ai malaman ne suke cewa a bauta wa Allah. Sannan kuma alheri yana yawaita a cikin mutane saboda me? Saboda ainihin wato masu ilimi akwai su a ciki. Su suke ɗora mutane ala ta'ati wal khairat, su yi wa Allah da'a, su kuma fadakar da dukkan alkhairi. Duk wani mai alheri da zai alheri da sunan addini, ba sai mai ilimi ya karantar da shi ba. To yaya mutane za su zauna ba su nemo karatu ba? Ai bai zai maka tunkari ibada baka da karatu ba. Bai zai ka je kai ta azumi, kai ta sallah baka zuwa neman ilimi ba. A'a, bai zai yi ba. Idan aka samu, duk inda aka samu ƙarancin ilimi, idan qallal ilmu kasura al-jahlu. Duk inda ilimi ya zama kaɗan, to ka tabbatar jahilci sai yayi yawa a garin. Duk inda ku ilimi yayi yawa, to sai ya kori jahilci. Yawaitan ilimin dalili ne na cewa wannan garin babu jahilci da yawa a ciki. Don haka wannan yana nuna mana ilimi yana da alkhairi. Yau bayan wannan ma aka ce duk lokacin da jahilci yayi yawa, suka ce azumal masa'ib wal balaya. In jahilci yayi yawa a cikin mutane, aka hana mutane koyon addini, aka hana su je su yi ilimin addinin musulunci, to bala'i da masifu da fitintinu sai su yawaita a cikinsu, su yi ta abubuwa na rashin imani saboda babu ilimin addini. A sa musu kyamar addini suna musulmi saboda an haramta musu neman ilimin addinin. Ai baka san ilimin addinin, baka san addinin ba ma, ballantana ka san girmansa. Daga cikin illar da makiya suke wa mutane shine su haramta musu zuwa makaranta, su haramta musu neman ilimin addini, don in sun san addinin za su kare addinin. Da wannan shine baccin da musulmi suke yi yau, ba su farka ba tukunna. Ana nan ana ta yaƙansu ba da bindiga ba, ana yaƙansu ba da kibiya ba, ba da takwabi ba, ana yaƙansu da ra'ayi.
Ta yadda muka wayi gari an sa wa 'ya'yanmu sha'awar wani ilimi ba na addini ba. Ana ganin mai neman ilimin addini wanda bai da abin da zai yi ne. Ana ga mai ilimin addini ba shine mai daraja a cikin mutane ba. Don haka dole ne malamai su rinka fitowa ƙarara suna bayani akan falala na ilimin addini da koyar da mutane shi da kuma tsira da rabauta da mutane za su samu idan sun yi ilimin addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayani akan cewa yau ai yana daga cikin alamar tashin alƙiyama, min alamati sa'ati fushuwul jahli. A cikin alamomin tashin alƙiyama shine yaduwan jahilci a cikin al'umma. Alamomin tashin alƙiyama fitintinu da bala'ai su ta yawa, daga wancan sai wannan, daga wancan sai wannan, duka gaba ɗaya. Ibnu Abbas, Allah ya masa rahama, daga cikin almajiransa akwai Zaid bin Sabit. Ai kun san Zaid bin Sabit, ai kun san Abdullahi dan Abbas. To Zaid bin Sabit almajirin Abdullahi ibn Abbas ne. Yayin da Zaidu ya mutu, Zaidu ya riga Abdullahi bin Abbas mutuwa. Ranar da Zaid bin Sabit ya rasu, Ibn Abbas ya je kan ainihin wato kabarinsa, kurin da ya ga kabarin sai fashe da kuka. Ana ta bashi haƙuri, kuka ya yanke wa Ibn Abbas. Ya ce alaman sarrahu an yanzura kaifa yaqbidu Allahu al-ilma falyanzur hakaza. Duk wanda yake so ya gane yaya ne Allah yake ɗauke ilimi a cikin mutane, ya kalli wannan bawan Allah. Wannan mutumin ilimi ne da zaman kansa, yau Allah ya ɗauke shi. To shine alamar tashin kiyama, alamar ɗauke ilimi, mutuwar malamai. Duk lokacin da wani malami mashahuri ya faɗi ya mutu, to an ɗauke ilimi ne da yawa. Kuma duk malamin da ya mutu, to ya tafi da iliminsa ne, da ƙwarewarsa, da fasaharsa, da ikhlasinsa, sai ɗan abin da ya koyar in an ci sa'a mutanen sun koya sun yi aiki da shi. Shi yasa manzon Allah yake cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an min suduril ibad. Allah ba yana cire ilimi ba ne ya zare shi daga zukata, daga kirazan bayi. Walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Allah yana karɓan ilimi ne da kashe malamai, da mutuwar malamai. Hatta idan lam yabqa aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Har sai an wayi gari babu malaman, sun mun mutu, mutane sai su riƙi jagororin su jahilai. Shi kuma ɗan adam in yana raye dole sai ya nemi waye shugabansa. Da haka sai ya zama babu ilimi, mutane sai a wayi gari masu ilimin duk sun mutu, sai su riƙi shugabanni su jagorori jahilai, su ne za su yi ta ba su fatawa, a yi ta tambayansu suna ba da ilimi akan ɓata da jahilci. Fadallu wa adallu, annabi ya ce su ɓata kuma su ɓatar da wani. Da haka gyaruwar wannan al'umma wallahi yana da alaƙa ne bi kasratil ulama amilin, da yawaita samuwar malamai masu aiki. Al'ummar da ta wayi gari tana tozarta masu ilimi, tana tozarta malamai, tana wulaƙanta waɗanda Allah ya sanar da su ilimi, to al'ummar ku yi mata kabbara guda bakwai, ƙarshen ta yanzu. Al'ummar ku da take mutunta ilimi, take mutunta malamai, to gobenta zai yi kyau. Al'ummar da ta mai da hankali masu tasowanta take gina su akan ilimi, to wannan gobenta zai haske mai kyau. Amma duk lokacin da aka kashe ilimi, aka ƙi ba wa ilimin addini daraja da kima, to mutane za su wayi gari za su riƙi wasu su ta ba su fatawa akan ɓata, su ta ɓatar da su. An tambayi Imam Ahmad, wai shin wai a cikin aiki da ɗan adam zai yi a duniyan nan wanne ne afdalul amal? Yace talabul ilm. Haka kawai Imam Ahmad ya faɗa, yace mu ci gaba da karatu. Yace neman ilimi shine afdalul amal. A wata riwaya yace afdalu hal ilmu idza sahhat fihi niyya. Abin da yafi komai shine ilimi idan niyya ta yi kyau. Aka ce to yaya za a yi niyyar mutum ta yi kyau akan neman ilimi? Yace gashi nan, an yanwiya an yatawada fihi, yanwi an yatawada fihi. Ya nemi ilimi da niyyar cewa zai nemi ilimi ne don ya kankan da kai, ya mai da kansa ba kowa ba. Karatun da yake zuwa yana yi ne don ya rage mai girman kai. To wannan shine niyyarsa ta yi kyau. Sannan kuma wa an yu'allimahu nas, shi burinsa ya je makaranta ya ji ilimi, in ya koma gida ya koyar da mutane, ko ya koyar da 'ya'yansa, ko ya koyar da matansa, ko.
Ko ya koyar da 'yan uwansa, ko ya koyar da danginsa. To wannan shine alamar ilimi mai albarka kuma ilimi mai ikhlasi. Ya zamanto aikinsa, iliminsa ya mai da shi na lahira ne. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Ita ce gidan lahira da muke bayar da ita ga mutanen da ba masu neman girma ba a bayan ƙasa. Ka san yana cikin masifar da Allah zai jarrabe ka a rayuwarka idan Allah ya jarrabe ka da neman son girma da mulki. Gashi nan Qur'ani ne ya faɗa, tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi. Mutanen da ba su mai da neman girma da neman ɗaukaka kullum a ce su ne a sama. A'a, bayan Allah na ƙwarai suna yin ƙasa ƙasa ne sai a ɗaga su. Kuna ɗaga shi yana ƙasa, kuna ɗaga shi yana ƙasa. La yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, a cikin suratul Qasas. Da haka wannan shine maganar jamhurin malamai. Duk wanda ya lura da yau da gobe zai tabbatar da lallai talabul ilmi shine afdalul qurbat a cikin duk ibada. Muna magana ne akan tadawu'i jama'a, salatu tatawwu. Dan haka duk yanda zaka yi kai ƙoƙari ka jefa kanka cikin ɗaliban ilimi masu zuwa makaranta. Kun ga wannan zuwa masallacin da kuke magariba, isha'i, ko bayan asuba ko bayan la'asar, wallahi ba abin da ya fi muku daɗi da ya saura muku a rayuwa sama da shi. Kuma wallahi ba wanda ya fi ku kwanciyar hankali da nutsuwa. Duk mutumin da Allah ya taimake shi a rayuwarsa yana iya samun wata magariba, isha'i a cikin shagulgulansa ya ware wa Allah ya je ya zauna tun daga magariba har isha'i yana jin ana tunatar da shi Allah ya ce, annabi ya ce. Irin wannan mutumin bai fiye taɓewa ba malam. Kuma ba su da yawa irin wannan a cikin mutane. Ku kaɗan ne yayi, ba ku da yawa. Da yawa yawan mutane kuma ba sa wannan. Ashe hanya ce ta rabo, hanya ce mai albarka. Dalili na Alƙur'ani, dalili na sunna ya nuna mana falalar ilimi da karantar da ilimi, kuma yana nuna mana lalle in dai za mu yi wani abu to mu je mu nemi ilimi. Malam, da ilimi ne za ga idan fitina ta yawaita a cikin al'umma da husumomi suka yawaita a cikin al'umma, sai a koma gurin masu ilimi. Duk mai hankali in ya shiga bala'i gurin masu ilimi yake nema. Yaya za a yi, mai Allah ya ce? Da ilimi ne idan wani ya kashe matarsa ko in zai saki matarsa ko ya saki matarsa yana so ya gyara, sai a bashi fatawa. Zamantakewar gida da ilimi, ci da sha da ilimi, tashin hankali da fitintinu da suka yawaita a cikin al'umma, ilimi. Yanzu munan Kano kun ga alhamdulillah jiha ce mai tarbiyyar ilimi da karatu. Ai kun ga bala'in da ake da cikin rashin tsaro, kashe mutane, ɗauke-ɗauke, sace-sacen da ake gudu a wasu jihohi, gashi nan ta zo cikin jihar Kano. Duk an tsure an shiga uku, ana wayo Allah. Alhamdulillah cikin tunanin da manya suka yi, wasu suka ba da shawara suka ce aje a nemo makaranta Qur'ani a ba su damar su suma. Aje aka nemi masu karatun Qur'ani suka yi ta yi. Aka ce aje a ta karanta Alƙur'ani, a roƙa aje wajen Allah a yi addu'a, a nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye bala'in da ake ciki. A'a, ashe ƙarfin bindiga bai zai iya aiki ba kenan. Kuɗi da ake da shi da ƙarfin mulki ba lalle ya iya tasiri ba. Zai masu ilimi. Aka ce a nemi masu ilimi su je su yi addu'a kuma su umarci mutane su yi addu'a. Ashe su ɗin da ake ganin ba su kai sun kawo ba, in an shiga masifa kuma su ne suke taimakon rayuwar ta zauna lafiya. Ilimi falalarsa malam baya iyakantuwa, baya ƙarewa. Allah ya mana kuwa. To sai malam ya ce summa autara ko kuma summa watara bi fi'li menene yuf'alu bayna al-isha'i wal fajr, thumma witrun yuf'alu. Sannan shi wuturi, yanzu malam zai fara mana bayani akan lokacin wuturi. To yanzu za mu shiga fafatawa akan yaushe ne kuma za a yi wuturi. Yuf'alu bayna al-isha'i wal fajr. Witr shine akadun nawafili, nafilfili waɗanda suke mafi girma, in ji malam shi mai wannan littafi. Akaduha ba'da salawati allati shuri'at laha al-jama'a, bayan salloli da aka shar'anta jam'i a cikin nafilfili, bayan sallar jam'i to wuturi ta fi ƙarfi.
Idan an ce wuturi ana nufin mara ƙwaya ɗaya, ɗaya, uku, biyar, bakwai, 11, 13, in a salloli ne, wannan shine wutur. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, alwitru haqqun Allahu akbar, wa man lam yutir falaysa minna. Wuturi gaskiya ne, wuturi wajibi ne, wuturi haqq ne. Duk wanda baya wuturi a cikin ku baya tare da mu. Ka ji da kyau. Ka ma san shi? Kana yi ko baka yi? Wannan wuturin da kake rena shi kullum bayan isha'i, kai ta bacci a gida, baka tashi kullum sai asuba, rayuwarka gaba ɗaya baka shafa'i da wuturi, kuma da daddare a ɗakin ka baka tashi. Ka mai da rayuwarka kullum kawai da ka gama isha'i da na nan wayoyi, ka tafi harkokinka, bacci ya kama ka kullum haka. Mallam yutir fa laysa minna. Wanda duk baya wuturi, annabi ya ce baya cikin mu. Kada ma a tashi a kiyama kai ka nemi ka shiga cikin musulmi. Babu wani abu mai ban tsoro irin wannan magana ta annabi. Manzo Allah ce inna Allah qad zadakum salatan hiya khairul lakum min humrin na'ami. Mutane, Allah fa ya ƙara muku wata sallah. Wannan sallah da Allah ya ƙara muku tafi jajayen raƙuma, a cika muku duniya gaba ɗaya da jajayen raƙuma. Wuturi ɗaya, raka'a ɗaya da za ka yi ta wuturi, wallahi ya fi a cika maka duniya da jajayen raƙuma. Manzo Allah ya ce ja'ala halakum ma bainal isha wal fajr. Allah ya ajiye muku lokacin wuturinku tsakanin isha'i da asubahi. Imam Ahmad a ƙarƙashin hadisi ne ya ce fa man taraka al-witra, a fi man taraka al-witra, kai wanda ya bar wuturi ya ƙi yin wuturi, ya ce hada rajulu su, wannan mutum ne mummunan mutum da yake cikin mummunan yanayi, mutum ne mara kirki, shine rajulu su, ba mutumin kirki ba ne. Yace kai la yanbaghi an tuqbala shahadatuhu, ko shaidarsa in ya ba da shaida, wanda baya wuturi ko shaida kan ku karɓa. Jama'a kuna tare da ni, kuna ji kuwa? Ku yi haƙuri fa, mu yi aiki da abin da muka ji. Wannan rayuwar, wannan shiriritar da ake yi, wallahi sai mun gyara. Ibadan nan da muke sakaci da ita, ita ce rayuwar mutum. In yayi wasa, wallahi za a turbuɗa shi a kabari, a je a binne ka, ka je kana lalime. A riƙe ibada guda ɗaya ce kai ai baka kaza ma, kuma ba abin da za ka rabu da ita dan kana yin wuturi. Ya ce ko shaida in ya bayar kar ku karɓa. Wannan duka dalilai ne da malamai suke cewa kai lallai wuturi yana da ƙarfi, shi yasa ya zama sunna mu'akkada. Abu na biyu, malamai sun yi saɓani akan wannan wuturi ɗin, maganganu kamar haka. Jumhurul salaf, magabata na ƙwarai, suka ce duk da waɗannan nassoshi da wannan hadisai, wuturi sunna ne ba wajibi ba ne. Suka ce eh, abin da ya zama wajibi ai sallolin farilla ne guda biyar. Lalle sunna ce mai falala mai ƙarfi, amma ba wajibi ba ne, in ji jumhurin malamai. Wannan shine ra'ayin fuqaha'ul Malikiyya da shafi'iyya da Hanabila da ma zahiriya da ahlul hadisi. Sun tafi akan sunna ne mai ƙarfi ita wuturi. Idan mutum bai yi wuturin ba, kamar ya tashi ya kwanta bacci bai wuturi ba, ba za a rubuta masa zunubi ba, amma fa alheri mai yawa ya tashe shi, ya kubuce masa, ya kubuce masa. Walau fa'alahu fa innahu yusab. In yayi wuturi kuma Allah zai bashi lada. Wasu suka ce ina sam, suka ce wuturi wajibi ne, wuturi dole ne. Suka ce wannan maganganun duk annabi ya faɗe su akan abin da ba dole ba. Suka ce dole ne. Ra'ayin waye wannan? Imamu Abu Hanifa. Da haka a mazhabar Hanafiya, mazhabar Abu Hanifa, ba wanda ya isa ya kwanta bacci a cikin yan mazhabarsa bai wuturi ba. Dole ne wuturi. In dai kai dan Hanafiya ne to sai kai wuturi.
da almajiransa duka. Shin ana nufin daga gama isha'i, sallar isha'i, yin isha'i, gama sallah shine lokacinta, ko kuwa daga lokacin isha'i ya shiga koda ko wasu ma ba su yi sallar isha'i ba? Ko ku sai in an gama isha'i? To, na san dai damun kowa ya san cewa ba yanda za ka zo ka yi wuturi ba ka yi sallar isha'i ba. Ko ba ka ba ne? To amma kun san ina sabanin zai mana amfani? Wanda ya haɗa magariba da isha'i, ai lokacin isha'i bai ba. Wanda ya haɗa magariba da isha'i a lokacin magariba, kun fahimce ni? Kaga yanzu a nan yayi sallar isha'i amma ba lokacin isha'i ba. To yanzu za mu zo da maganar, shin daga gama isha'i ne ya halatta kai wuturi, ko sai lokacin isha'i ne ake wuturi? Allah ya sa kuna ganewa. Idan ka ɗauki ra'ayin kana gama isha'i ne lokacin wuturi ya yi, to kenan ko ka haɗa magariba da isha'i a lokacin magariba, kana gama isha'inka za ka kawo me? Kai wuturinka ko da lokacin isha'i bai ba. Ka ji wannan? Idan kuma ka ce a'a, Nana Aisha da ta ce ma bainal isha'i ilal fajri, tsakanin isha'i zuwa alfijir ya keto, kenan tana nufin sai lokacin sallar isha'i ya lokacin wuturi ya shiga. Kenan ko da ka haɗa sallah magariba da isha'i a lokacin magariba, in dai lokacin isha'i bai shiga ba, to bai halatta kai wuturi ba. A ƙasar ƙaƙa. Malamai suka ci al'ibratu bi waqtil isha'i la bi fi'l al-isha. Abinda za a lura da shi lokacin isha'i shine lokacin wuturi, ba lokacin da aka aikata sallar isha'i ba. Wannan kauli na farko kenan, al'ibratu bi waqtil isha'i la bi fi'l al-isha. Abin lura yaushe ne lokacin isha'i yayi hakikatan, ba yaushe aka yi isha'i ba. Kenan yanzu mutumin da yake tafiya, yana tafiya, ya je ya haɗa magariba da isha'i a can hanya da magariba ya yi, kaga a wannan ƙaulin bai zai taso ya yi wuturi ba. Me yasa? Saboda lokacin wuturi bai ba. Ina fata ana fahimta. Ita isha'i tana da hali biyu: ka sallace ta a lokacinta. Wannan da ijma'in malamai, duk wanda ya yi isha'i akan lokacinta ya halatta ya ɗauko wuturinsa ya buga bayan isha'i akan lokacinta. Hali na biyu, ka haɗa tsakanin magariba da isha'i, ka yi ta a lokacin magariba. Kamar misali, alhajin da ya je Muzdalifa, kaga yana haɗa magariba da isha'i a lokacin magariba in ya je da wuri. Idan ka je Muzdalifa da wuri, ka riski ana magariba, a matsayinka na Alhaji ya halatta ka yi magaribanka, ka yi isha'i, an halatta maka, duk da cewa lokacin isha'i bai ba. Me yasa aka ce ka yi? Saboda a Muzdalifa ne. To mai kwanan Muzdalifa da yake so ya ci gaba da baccinsa bayan ya gama isha'insa a Muzdalifa, zai iya kawo wutarinsa? Kun ga wannan wata matsala ce. Idan a nan gurin ka ce al'ibratu bi salatil isha, abin lura shine yin sallar isha'i, ba wai shigar lokacin isha'i ba, kenan ya halatta ɗan Muzdalifa ya yi wuturinsa a lokacin ko da isha'i bai yi ba. Idan kuma ka ce a'a, lokacin sallar isha'i ake nufi, ba aikata sallar isha'i ba, to kenan dole sai ka jira ka duba agogo, in lokacin isha'i ya sai ka zo ka yi wuturinka. Ina fata ana fahimta. To wace magana ce tafi ƙarfi a cikin maganganun nan guda biyu? Zancen da ya fi kowanne ƙarfi a cikin maganganun wanda babu saɓani a kai shine ka haƙura sai lokacin isha'i, lokacin mai isha'i yayi sai ka yi wuturi.
Kenan waɗanda suke yawan tambaya, to yanzu malam, in ana damana an haɗa magariba da isha'i, ni ina so zan yi shafa'ina da wuturina, to ya zan yi? Idan ya yi wuturinsa a wannan masallaci a lokacin, bai saba wa Allah ba, don wasu sun faɗa al'ibratu bi fi'lil isha la bi waqtil isha. Idan kuma ya ce a'a, shi ba zai yi ba sai ya koma gida, in daidai lokacin da ake yin isha'i yayi, an yi isha'i, ga wanda ba su je suka haɗa jam'i ba, ya wuturinsa, bai saba wa Allah ba, ya yi daidai. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to wannan kenan. To abu nan kusa da ƙarshe da za mu tsaya akan wannan harkar wuturin shine da aka ce yuf'alu bainal isha'i wal fajr, za a aikata ta tsakanin isha'i da alfijir. To kaga, to ya magana idan alfijir ta keto kenan? Idan alfijir sadiq ya bayyana min alkadib ba'da al-adhan, za a yi wuturi? Alfijir ya keto, ladane duk sun kira sallah, ana ta raka'atan alfajir, za a yi sallar asubahi, sai wani ya zo masallaci, shi kuma yana buga wuturi. Ya yi wuturi akan lokaci? A'a. Saboda aka ce bainal me isha'i wal fajr. To wasu suka ce wal fajri ai ana nufin sallar asuba. To ni ban yi sallar asubahin ba, ni ban yi ba sallar asubahin, tunda an ce bainal isha'i, ai bainal salatul isha'i wal fajr wa salatul fajr. Wasu suka ce a'a, ba wa salatul fajr ba, wa tulu'il fajr ake nufi, da ketowa alfijir. Kaga kenan zai iya yiwa alfijir ya keto, ka makara ba kai sallah ba, alfijir ya keto, masallacin ku suna jinkirtawa ba ta da sallah ba, tun da dai alfijir ya keto, to shikenan lokacin wutur ya riga ya tafi. Idan kuma ka tafi akan cewa in dai baka yi asubahi ba za ka iya yi, wanda wannan ra'ayi ne wanda yake ba shi da ƙarfi sosai, duk da cewa an samu wani ra'ayin da yake ɗan goyon bayan wannan, cewa wasu daga cikin sahabbai sun ba da dama idan an kira, in an kira asubahi to a daina yin wuturi. To in an kira, to in ba a kira ba fa, kenan za ka yi wuturi. Zai iya yiwa lokacin ya shiga kuma ba a kira ba. To sai suka ce ba kiran ake nufi ba, zai iya yiwa lada ne shi ma ya sakaci, ya makara, bai kira da wuri ba. Kawai a haƙura da abin da aka faɗa, da zarar alfijir ya keto kawai ba za a yi wuturi ba, sai mutum ya kame ya bari sai rana ta fito, sannan sai ya rama shi. To ya ake rama wuturi? Wai saboda muhimmancin wuturin baka so a ce yau littafinka ya tafi baka yi wuturi ba, za ka iya rama shi bayan rana ta fito in kana masallaci ko kana gida. To amma kuma yadda za ka yi, raka'a biyu ne za ka yi, dan ba a yin wuturi a rana. In kai ɗaya sai ka daɗa ƙarowa ɗaya, ka ce to saboda rana ne, don wuturi ba sallar rana ba ne, sallar dare ne. To sai Allah ya baka wannan lada ɗin. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to wannan kenan. Sai abu na ƙarshe, ku yi haƙuri, bari in ɗan ƙarasa a gurguje. Adadin rakawoyin wuturi, raka'a nawa ne wuturi? Ya ce aƙalluhu ne nawa? Gashi a littafin ku, wa aqalluhu raka'atan wa aktharuhu 11 raka'atan. Mafi yawancinsa raka'a 12, 11, mafi ƙarancinsa raka'a ɗaya. Asalin sallar dare, manzon Allah ya faɗa a hadisi, salatul laili masna masna. Sallar dare jama'a, sallar dare raka'a biyu kai sallama, raka'a biyu kai sallama, raka'a biyu kai sallama, shine sallar dare. Wannan shine best sallar dare. Amma kuma ba dole ne za ka yi sallar dare sai ka yi wannan tsarin ba. Ga tsarurruka kamar haka. Ana iya yin wuturi da raka'a uku, ana iya wuturi da raka'a biyar ko raka'a bakwai ko tara. Ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce alwitru haqqun faman sha'a an yutira bi thalathin aw bi khamsin aw bi sab'in aw bi tis'in, har zuwa ƙarshe. Wanda ya ga dama ya wuturi da ƙwaya ɗaya shine mafi ƙarancin lambar wuturi, ko da uku ko da biyar ko da bakwai ko da tara.
Duk annabi ya irgo su alaihi salatu wassalam. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi na Bukhari, riwayar Ummul Mu'minin Aisha, manzon Allah ya yi wuturi da raka'a biyar. Ya yi wuturi da raka'a nawa? Biyar. Za mu zo mu bayani ya ake wuturi da raka'a biyar. Akwai wata riwaya ta zo annabi ya yi wuturi a riwayar Aisha, a riwayar Ummi Salama, cewa annabi ya yi wuturi da raka'a bakwai. Autara fil wutri bi sab'in, in ji Ummu Salama. Aisha ta ce ya yi da guda biyar, Ummu Salama ta ce ya yi da guda bakwai. Sannan ya zo a riwaya annabi ya yi wuturi da raka'a tara. Shi ma riwayar na Aisha ne, ta ce autar bi tis'in. To amma yayi ta ce walam yaq'ud illa fi as-saminati. Kurin annabi ya ta zura rako'in nan, yayi ta yi, bai yi zaman tahiya ba sai da ya zo raka'a ta takwas. Kun gane? A yau yanzu muna bayani akan nau'in wuturin sallar dare kenan. Da na ce wuturi wuturi yanzu na da ina nufin sallar dare ne ai. Ai shine wuturin qiyamul laili, sallar dare shine wuturin. To wata rana Aisha ta ce annabi wata rana ina kallon sa sai da ya wuturi da raka'a tara. Amma da ya zo yayi ɗaya ya zauna, bai yi ta matahiya ba, ya miyu bai zama tahiya ba. Ba wai zaman tahiyan ya wato yayi ta yi ba, bai ba, duk ya tsallake. Ashe zai iya kai ta hada salloli, kai ta hada, kai ta hada, sai da ya hada raka'a takwas kurin sai aka ga ya zauna. Ya zauna yayi tahiya. Bayan ya zauna yayi tahiya, shikenan sai ya yunkura, bai yi sallama ba a raka'a ta takwas ɗin. Sai ya ƙaro raka'a ɗaya, yana ƙaro raka'a ɗaya kawai sai assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Ta ce umma sallama salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wannan a gida aka gan shi, ba wanda ya gan shi sai matarsa sai Allah. Kenan wata rana idan ka auna agogonka ba za ka iya raka'a 11 ba, za ka iya yin tara. To ya halatta ka jero takwas, sai ka zauna, kar ka yi zaman, kar ka yi sallama, sai ka ƙaro ɗaya. Ana iya yin wuturi da raka'a 11. Wannan shi yafi riwaya tafi inganci, tafi yawa. Afwan, tafi yawa nake so in ce. To shi kuma yin wuturi da raka'a 11 yana da kamanni da dama kamar haka. Ka iya yin biyu kai sallama, biyu kai sallama, biyu kai sallama, in kai so biyar, in ka tashi sai ka kawo nawa? Ɗaya. Shikenan 11 ta samu. Sura ta biyu, ka jera huɗu a jere, huɗu a jere, sai kai sallama ɗaya. Kakka yi zaman tahiya fa a tsakiya. Hudu a jere kai sallama, huɗu a jere kai sallama. Daman sallan nafila ko ta rana ne ma ya halatta ka jera raka'a huɗu kamar irin ta azhar. Ka jera raka'a huɗu a jere, kakka yi zaman tahiya, sai kai assalamu alaikum. To a nan yanzu da daddare ka yi huɗu a jere, ka yi sallama, ka ƙara huɗu a jere, ka yi sallama, ka yi nawa? Takwas. Ina fata ana fahimta. To sai kuma ka ɗauko uku a haɗe. In na ce a jere ina nufin a haɗe. Sai ka ɗauko uku a haɗe sai ka yi sallama. Kaga sallama uku, raka'a 11. Ina fata ana fahimta. To wanda ya ga dama kuma zai iya yin wuturin gabaki ɗaya ma da raka'a uku kawai. Ya yi wuturi da raka'a uku kawai. Shi ma riwaya ta zo. Wataƙila ya tashi a makare, bayi da lokaci, a wataƙila bayi da lafiya, wataƙila yana kan hanya yana tafiya ne kuma baya son wuturi ya kubuce masa, shikenan. Yana da daman yayi kamar yadda hadisi ya zo na Ubay ibn Ka'ab. To ya ake da raka'a uku? Kai biyu, kai assalamu alaikum, sabbi isma rabbikal a'la, qul ya ayyuhal kafiruna, ka miƙe, kai fatiha, qul huwallahu da falaki da nasi, kai ruku'i, sai kai sallama biyu, raka'a uku. Kaji ɗaya? Na biyu, ukun gaba ɗaya ka yi su a haɗe, kakkai zaman tahiya, kurin sai ka haɗe. Watakila kana sauri, kana da uzuri, ko kuma kana so ka raya sunna, kawai sai ka haɗe guda ukun, sai kai assalamu alaikum, wato raka'a ɗaya, dai wannan sallama ɗaya. Duka waɗannan bayanai gabaki ɗaya Hafiz Ibn Hajar ya kawo su cikin Fathul Bari lokacin da yake bayani akan wuturi. Bayan wannan, menene dalilin da yasa aka sunnanta mana mu yi wuturi, mu yi sallah da daddare? Shine mu samu wa kanmu ƙarin lada.
Na yi muku bayani a baya. Sannan me aka fi so dangane da sallar dare? A daɗe a tsaye ko ku a yi rako'i da yawa? Ita sallar dare, ita wuturi, na gaya muku wuturin suna ne, ko ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11, ko akwai riwaya ma 13. To me aka fi so? Shin da daddare da mutum ya tashi ya ta sallama alaikum, ya ta sallama da rako'i da ruku'i da sujjada, wanne ya fi, ko ku ya tsawaitawa ya daɗe a tsaye? Wasu malaman suka ce ina, ai abin da ake so a sallar dare, ai ya yawaita yin salloli, ya ta salamu alaikum, ya ta ruku'i, ya sujjada mai yawa, ya ruku'i mai yawa. Shine kake ganin hukumar Saudiya suna yin sallar tarawih raka 23. Sun ɗauki wannan fasarar ne. Me dalili? Suka ce ai annabi ne ya faɗa, ya ce salatul laili masna masna. Su sai su yi tarawihi kuma su yi tahajjudi. Su yi tarawihi, a zo a cika a tarawihi, sannan kuma a fito tahajjudi, kuma duk bayan 'yan awanni a zo a fita. 10 ba za su yi wuturi ba, sai kuma in sun je sai su yi 11 da daddare sai su yi wuturi. Haka suke. Me dalilin ku? Ai annabi ne ce masna masna, biyu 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 biyu. Fa idza khashiya ahadukum al-fajr falyutir bi wahida. Idan ɗayan ku ya ji tsoron alfijir zai keto masa, ya wuturi da ƙwaya ɗaya. Wasu suka ce a sallar dare ba yawaita ruku'i sujada aka fi damuwa da shi ba, tulul qiyam, a daɗe a tsaye. Ina fata ana fahimta. Ko da kuka ce a yawaita sujada da ruku'i, mai dalilin ku? Suka ce gashi nan wani bawan Allah ya zo ya tambaya annabi, ya ce ya rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka ni kawai abin da nake so in zama ina tare da kai a gidan aljanna. Yace kana so? Yace kware. Sai annabi ya ce to fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimake ni akan kanka ka zama muna tare, to ka yawaita yin sujjada. Sai malamai suka ce a shi ana so ai sujjada a dago, ai sallah a dago, ai kula uzu birabbil falaki da nasi, inna a'tainaka, alam tara kaifa, ai ta yin sujjada da yawa. Ina fatan kuna kai. Suka ce ai annabi ya ce bi kasrati as-sujud, fa inni ala nafsika bi kasrati sujud. To wanda suka ce tsayuwa ake so ba, suka ce a'a, ai annabi ya faɗa. An tambaye shi ayyu salati afdal, wace sallah ce ta fi falala? Yace tulul qunut, sallar da aka daɗe. Suka ce kuma aikin annabi ma ya tabbatar. Nana Aisha ta ga manzon Allah yana kiyamul laili, yana sallah, malam da daddare kafar ta kumbura ta yi dam. Bayan ta kumbura ta yi dam, sai gashi tana furzar da ruwa, ta fara fashewa, iya ta zabga karatu. Ta ce ya Rasulallah, ya annabin Allah, ya yi za ka dora wa kanka abin da Allah bai dora maka ba? Ya za ka wahal da kanka kana sallah kafa ta fashe ta kumbura? Ya juya ya kalle ta bayan ya idar da sallah, ce ya Aisha, afala akunu abdan shakura? Yanzu ni ba zan zama bawa mai godiya Allah ba bayan falalar da Allah ya sani shugaban halitta gaba ɗaya, kuma in kwanta ina bacci? Ai ina tashi ina sallan nan kafata tana kumbura don nuna wa Allah na gode masa akan falalar da ya mini. Allahu akbar. Da haka al-maqsudu min qiyamil layl, babban manufa akan sallar dare a daɗe ana tsaye. Shine wasu suka ce da kayi raka'a 11 daga jajjerun surori pat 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 ka sallame ka gama, to gwanda ka samu raka'a huɗu lafiyayyu ko biyar ko raka'a uku ka zuba karatu. Suka ce me dalili? Suka ce kun ji fa an ce manzo Allah ya karance Bakara gaba ɗaya a tsaye, ya shiga Nisa'i, ya shiga Ma'ida, ko ya shiga Ali Imran. Ku duba girman surorin nan da tsawon su, duk a raka'a ɗaya annabi yayi. Sai wani ya tashi tsakar dare kun ya ce inna adaina kalkausar ya sunkuya. Suka ce al'ibra, abin da aka fi damuwa da shi a sallar dare, daɗewa a tsaye. Sannan kuma ana son karatun Ƙur'ani da daddare, wa rattilil Qur'ana tartila. Suka ce riwaya ta zo duk mutumin da ya tashi yana sallar dare da Ƙur'ani malam, dan daman daɗewan ai da Ƙur'ani ne ake daɗewa, to daman dare gidan Ƙur'ani ne. Idan mutum ya tashi yana karatun Ƙur'ani yana sallah da daddare malam, Allah yana wakilta mala'ika ya zo ya sa bakinsa a bakin makarancin. Kana karatu Ƙur'ani mala'ika yana haɗiye ƙur'ani. Allah. Suka ce sai kai kaɗan, kai da yawa. Ina fatan kuna fahimta. To abubuwan ne suna da yawa, sai dai mu haƙuri. Bari mu ɗan dakata anan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya mana afuwa. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya fi mana. Insha Allah ta'ala a sati karatu na gaba kenan za mu ɗora ne akan hukuncin alƙunut, kuma addu'ar alƙunut ɗin nan da ake yi, hukuncinta a sallar farilla, a hukuncinta yin ta ma, wasu ma sun ce a yi, wasu sun ce kar ma a yi gaba ɗaya. To wannan rikicin insha Allah na alheri shi za mu shiga a karatu na gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, muna neman afuwar Allah ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.